Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Gwamnan bankin CBN ya ce zai ba wa INEC cikakken haɗin kai domin gudanar da zaɓen shekarar 2023. A jihar Taraba kuwa an yi jana'izar Sarkin Wurkun. A ƙetare kuwa an kuɓutar da ɗan wasan ƙasar Ghana daga ibtila'in girgizar ƙasa da ta afku a ƙasar Turkiyya da kuma Siriya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, ga labaran dare daga nan SNN Hausa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi ganawar sirri da shugaban ƙungiyar gwamnoni na Najeriya, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal, da takwaransa shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC Atiku Bagudu kan matsalar ƙarancin sabbin kuɗi da ake ci gaba da fama da ita a ƙasar nan. A gefe guda ma shugaban ya gana da gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele, wanda yana daga cikin waɗanda suka gana da shugaban a wata ganawar sirri da ta gudana a birnin tarayya Abuja a wannan rana ta Talata. Ganawar da ana kallon ba ta rasa nasaba da yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar matsi, musamman ma samun takardun kuɗi a hannunsu. A jihar Taraba kuwa rahotanni sun bayyana cewa an gudanar da jana'izar Sarkin Wurkun a yankin ƙaramar hukumar Karim Lamido da ke jihar ta Taraba. Alhaji Abubakar Haruna Kirim ya rasu ne a ranar Litinin, kuma ya mutu yana da shekara 82 a duniya, wanda ya shafi akalla sama da shekara 47 a kan karagar mulki. To idan muka yi kome kuwa ga zaɓen Najeriya na shekarar 2023, gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele ya tabbatar da cewa zai ba hukumar zaɓe ta ƙasa INEC haɗin kai domin ta gudanar da zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Emefiele ya bayyana hakan ne bayan da ya karɓi shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu. Tun da fari shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC Mahmud Yakubu ya shaida wa gwamnan cewa ganawar tasu na da alaƙa da yadda tasirin sauyin kuɗin Najeriya zai shafi zaɓen. To bari mu kammala labaran da ƙasashen ƙetare kuma da fagen wasanni, inda rahotanni suka bayyana cewa an kuɓutar da ɗan wasan ƙasar Ghana Christian Atsu daga cikin baraguzan da ya makale sakamakon girgizar da ta afku a wasu yankunan ƙasar Turkiya. Ɗan wasan ya samu raunuka ne bayan ginin da yake ciki ya rufta a yankin Hayat na ƙasar ta Turkiya, kamar yadda manajan ɗan wasan ya shaidawa gidan rediyon Turkiya. Yanzu haka dai rahotanni sun bayyana cewa akalla sama da mutum 4,000 sun mutu bayan da girgizar ƙasar ta afku. Tuni dai tsohuwar ƙungiyar ɗan wasan wato Newcastle United da ke ƙasar Ingila ta miƙa saƙon jaje ga ɗan wasan, kamar yadda ta wallafa hakan a shafinta na Twitter. To duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen labaran. A madadin kowa da kowa, Ahmad Hamisu Gwale ke cewa a kwana lafiya.